Da sarki Allah khalikin da yayi rana, yayyo kasan bakwai yayi saman ta ba mu tukari haƙiƙa na, yayyo dukan halittu kowa komai yayyo ni kaina, girma gare ka ni na yi sujada gunka khaliqin rabba. Kun san akwai mutane na suka har suna ta zagin su, ban san saboda menene wai har za ka dinga zagin su. To zo mu zo a zauna mu baka dama ka ba mu illar su, mu za mu kara kowa ƙarya ba za ta danna haƙƙun ba. Wai banda matsiyar jahilci gun jahili abin kyama, ya za ka ja da wanda ilahu ya ce nasa ne a al'umma, wai har ka dinga zagi yayi ma laifi kana ta ɓamɓar ma. Kai me kai wa Allah wanda da shi za ka je gaban rabba? Su fasa habban nan su suka yi babban riko da addini, su ne ilahu ya yi wa baiwar sara makiya ga addini, su ne suka yi tafafutuka kan lallai a tsadda addini, har kai ka zo ka sama kawai a banza ba ka yi komai ba. Tun dai zuwan rasulu da annabta su suka yi zama tare, su suka san shi fashi ma ya san su, kai karkace suna ware. Babbar abutaka ko ina a komai suna a kan jere, dangantakar jini ta haɗa su ba wai kawai abota ba, har sannu sannu sun kai yawa ya zamto suna ta yaɗawa, sun taimaka wa manzo sosai domin ya dinga yaɗawa, ƙarfi da dukiyarsu suke ba manzo suke sadaukarwa. Zauna ka je ni sosai ba zagi za ka dinga yowa ba, zo nan ka san kula fa'u suna da girma ko da agun rabba, kai zo ka san ƙwarai sun dace sun sami karɓuwar rabba, ko za ka gane zagin su ba da shi za ka zam kamar su ba, ko mai gudun barewa lallai ba za ta zarta daji ba. Farko Abubakar Saddiq sirki ne gari shi manzanmu, shi ne ya ɗauki kambun soyayyar san rasulu manzanmu. Abba ga Aisha sahibi sahabi kana cikin ranmu, Saddiqu mun yaba ma aljannar ka shige ta ba ai ba. Saddiqu shi ya zam na biyun furtawa da gazgatawarta, kalmar shahada nake nufi ba wanda ya riga shi furtata, tun kan asan da kakan kama bare kai kana sa'anyata, yaushe ka samu ne kai har da ka cewaye da shi kake gaba. In har ka ɗauke manzo ba a yi ba, ba za a yi kamar shi ba. Za na gaya ma hujjoji na ba wai kawai faɗa nai ba, manzan mu shi ya shaida gare shi ba ƙirƙira a kaiyo ba, duk dai ina ganin ma manzan ma ba riƙonsa kaiyo ba. Duk yaƙunan da manzo yayyo ba wanda bai halarta ba, ya kau da kafirai makiya Allah, ya kawar da ‘yan gaba, ya ba da dukiya ta sakab don yaƙin ya samu cin riba. Ka zo kana ta hauka shi da yayo ka riƙe shi ɗan gaba. Sannan a lokacin hijira Saddiƙu ya biyo shi manzuna, sannan ta ko ina kariya yake kar a cuci manzuna, shine ya shirya kan al'umma bayan wafatin manzuna. Mu dai Abubakar so ne za mai gunsa ba kamar kai ba, har dai ta kai ta kawo Allah ya yi margida a aljanna, shine na fari magun shiga cikin al'umma ta manzuna, shi tun a duniya aka ba shi mukullin gida na aljanna. Kai ta kamar kame ne har da kake tsinuwa burin babba, ka je kana wacan wani ƙato bauta kana ta mar hidima, wai kai a dole ka hau turba. Ga tambaya guda zamma, me yayi wa Allah mai Allah yayi marbari ya dan samma, in kura za ta yi magani na zawo ba za ta ƙara ba. Zauna da lafiya ɗan Abu Kuhafa kana cikin ranmu, taka a sannu ɗan Salmad ummul khairi sahibi gummu, abba ga Aisha sahibi sahabi kana cikin ranmu, Saddiqu mun yaba ma aljannar ka shige ta ba aiba.
Zan koma gun mai ƙarfi, mai ƙarfin kawar da ‘yan gaba, ga takwabin sara kafurai mai ƙarya ba za ya haure ba, dajin da kafurai ba sai wa ƙyaure bare su saku ba, gwarzo cikin gwarazi sannu sadaukin da ba a karya ba. To malam.
Wani duka ake rikewa? To. Eh, ba aje su. Ba za a ɗora wannan ake ko? Da ke nima ina da nawa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana a mata, iyayena, wasu kakannina, wasu ƙannena, wasu ‘ya'yana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da yake na manta manyan malamai na ga sunan a baya, a gaba ɗayanmu ine mana murna da marhaban da lale da muka haɗu a wannan wuri, a wannan cibiya ta ilimi ta Aminu Kano, kuma ƙarƙashin wannan mu'assasa mai albarka, mu'assasatu bin Baz rahimahullahu ta'ala. Bayan sallama ta addinin musulunci, farin ciki mai yawa ya cika zuciyata da na samu damar da na haɗu da ku a wannan wuri, da kyautata zaton da aka yi min, aka ce in zo in gabatar da wani abu wanda na san dukan wanda suke bayana ɗin nan za su yi abin da yake fiye da nawa inda za su tsaya a gaban ku duka. Ina fata Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alheri bisa wannan kyakkyawan zato, Allah kuma ya haɗa mu a dukkan abin da yake wato zai amfane mu. Abin da ya haɗa mu, mun ji wasu daga cikin lakcoci da Dr. Muhammad Muslim Ibrahim ya yi mana kafin nan akan aƙidun Shi'a. Mun sani hakika Shi'a, kamar da Abu Usama yake faɗi, shi ma har yanzu annoba ce. Kuma babbar matsalar da take cikin harkar Shi'a ita ce jahilcin mu ga ita. Da yawa daga cikinmu, musamman kuma mata, ba su san Shi'a ba. Ba rena muku ne ba, amma hakikatan in aka kwatanta da damuwar maza da abin, mata ba haka suke damuwa da abin ba. Wanda kuma yana cikin abin da na so in yi tambihi a kansa, don kar in manta zan faɗe shi yanzu. Abin da za mu lura da shi, yadda Shi'a suke da matansu tsakani da Allah ba haka muke ba. Duk mutumin da yake Shi'a, za ka ga matarsa tana bin sa sau da ƙafa da wata irin makauniyar da'a, kuma ana ishirakinta da ita ake yin komai. Duk taruka da za a je za ku gani da mata ake yi, ba su bar mata a baya ba wajen. Shi yasa za ku ga yarinya ƙarama wadda take wannan harka, saboda gogayya ta yau da kullum da sauraren yau da kullum na irin waɗannan shubuhohi, idan za ta zauna ku tattauna da ita sai ta girgiza wasu, ba don komai ba saboda harka ta yau da kullum. Ke kila a tsorace ma kike zuwa ke saurari lakcan ma tsoro kike, ballantana a ce kin fahimta, ballantana a ce kin tsara yadda zaki iya kintsawa ki haifar da wani abin amfanin da zaki amfani wasu. Alal aƙalla babban abin da muke so mu samu hasana, mu katange ‘ya'yanmu da yayyenmu da ƙannenmu daga shiga waɗannan al'amura.
Kuma yanzu mun san irin harin da yake tasowa mai ƙarfi daga waɗannan bayin Allah, duk da cewa ni ina da wani tunani, ba na son kullum mu riƙa tsorata. A tunanina, duk yadda Shi'a suke abunsu, abadan kar su taɓa tsorata mu. Mu abin da yake gabanmu shine manhajin. In ka tsaya akan daidai, to baka tsoron ko kai kaɗai ne a duniya. Kuma sannan mu lura, su waye mafi yawa suke shiga harkar Shi'a? Galibi jahilai ne waɗanda dama ba karatu suka yi ba. Mafi yawan kuma masu shiga sunna su bar Shi'a malamai ne masu basira. Wannan shi ya isa ya nuna maka cewa a kar mu tsorata, kar mu damu. Ƙarfi suka samu kuma ba su da sakaci wajen yaɗa abunsu. Da mu za mu samu ƙarfi irin nasu kuma ba sakaci irin namu nan, a ce mu koma masu ƙarfin zuciya da kuma turawa gaba, maimakon mu tsaya kullum sai an yi kawo mana hari muna karewa, to za ku ga da abin ba haka zai zama ba. Don haka kar mu damu, kada hankalinmu ya tashi, amma dai lalle akwai aiki a gabanmu. Abinda zan tattauna kuma wanda aka umarci ko aka nemi in yi magana a kai shine abin da ya shafi shubuhohi da 'yan Shi'a suke dogara gare su ko suke amfani da su wajen batar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun a wannan matashiya kuma, kamar da aka neme ni in yi magana a kai, an ce shubuhohin da Shi'a suke amfani da su wajen batar da musulmi. Wannan abin yayi daidai, ba a ce batar da mutane ba, domin aikin Shi'a da'iman wa abadan munsabbun alal musulmi. Duk inda ka ga mai Shi'a yana hidima, to da'awarsa yana kiran wanda yake musulmi ne, musulmi mai kallon gabas, musulmi mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, musulmi mai sallah, musulmi mai azumi. Shi ake so a cire daga wannan addinin da Allah Maɗaukaki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, a mai da shi zuwa ga wani abun daban wanda ake ƙaryar cewa shine addinin da Ahlul Baiti suka yi, bayan ku ba haka ba ne. Kuma sannan a kuma da mutum zuwa ga wani addini na majusanci, a wanda shine asalin dalilin da yasa aka kafa wannan tafiya din. A shubuha, ya kamata mu san menene shubuha. Shubuha, abin da ake nufi da ita shine duk abin da ya rikice aka kasa gane shi, dalili ne ba dalili ba, hujja ce ba hujja ba ce, ƙarya ce ta yi kama da gaskiya. Wani shi ake nufi da shubuha. A idan har musulunci za a yi shi yadda ya kamata, to ba dama ya zama ya tsayu akan abin da yake shubuha. Tilas ne ya zama duk abin da yake asali ne na addini, to an gina shi akan abin da yake babu shubuha a cikinsa. Kamar da malamai suke ambata, Malam Ibn Taymiyyah yana cewa la yashtabihu ala an-nas al-batil al-mahdh, bal la budda an yushaba bi shay'in min al-haqqi. Ƙarya tsantsanta tsagwaranta ita kadai ba zai yiwu ta rikice wa mutane ba. In dai aka ce wannan ƙarya ce, to ba dama a ce mai hankali ya ganta har ya ruɗe ya ce ta yi kama da gaskiya. Kana ganinta ka san sunanta ƙarya, sunanta na yanka ƙarya, kuma kamanninta ƙarya, motsinta ƙarya, tafiyarta ƙarya, kowa zai gane. Amma in ka ji an samu rikici, to dama sai an sa mata wani abu a lulluɓe ta, a yi mata fenti, a yi mata ado da me? Da gaskiya. To a lokacin ne sai ka hango kamar gaskiya ka gani, ashe kuwa tsirara ce, ƙarya ce. To duk inda ƙarya take, ba dama ta bayyana ga mutane har su kama ta idan ba a lulluɓe ta da wani abu na gaskiya ba. Shi yasa ake cewa matsalolin da Shi'a suke amfani da su ake kiransu shubuha. Ba wai dama dalilai ne kuru-kuru ba. Babu wani dalili a Ƙur'ani, babu wani dalili a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake taimakawa wannan addini da ake kira Shi'a. Duk inda zaka je, in dai aya ce ta Allah da ya faɗa a cikin Alƙur'ani ko magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, to ba za ta taɓa taimakawa abin da yake ƙarya ba, ba za ta taimakawa Shi'a ba. Kayi duk inda zaka je ka dawo. Shi yasa Malam Ibn Taymiyyah yana da wata magana mai tsada da yake faɗi cewa babu wata aya da zaka samu a Qur'ani da take nuni zuwa ga ƙarya wadda har mai ƙarya zai iya kafa hujja da ita ya ce ga dalili na a cikin Alƙur'ani. In ko aka ce ga wannan, To kamar an ce ne ashe Alqur'ani ya dullu alal batil, cewa Qur'ani yana nuna mana, yana kuma koyar da ƙarya. Qur'ani ko baya koyar da ƙarya. Haka nan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yadda zaka samu ƙarya a cikin ta. In dai ta tabbata ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ce, to ba za ta taɓa nuni zuwa ga ƙarya ba. Don haka duk wani mai bid'a a duniya, duk hujja da zai amfani da ita daga Alqur'ani, to sai ka samu a cikin wannan Alƙur'anin, a wannan ayar da ya amfani da ita, sai ka samu abin da zai rusa masa wannan dalilin. Haka nan kuma a cikin wannan hadisi da ya amfani da shi, sai ka samu abin da zai rusa masa wannan abin da yake kira zuwa gare shi. Asalin wannan abu, ittiba'ul mutashabihat, yana cikin asalin abin da karkatattu suka gina addinin su akai. Duk wanda ya karkace, to ba zai yiwu ya kira mutane, ya ziga su, ya gwarzanta su, ya kwadaitar da su su karɓi abin da yake talla ba, har sai idan ya yi riko da wani abu wanda yake ma'anarsa ba ƙuru-ƙuru take ba. Allah maɗauki ya ba mu wannan labari a cikin Alƙur'ani cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shine wanda ya saukar maka, yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya saukar maka da littafi. Wannan littafi minhu, wani abu daga cikinsa, ayatun, wasu ayoyi ne, muhkamatun, waɗanda suke ma'anoninsu ƙuru-ƙuru suke a bayyane. Akwai maganganun malaman tafsiri akan wannan abun, tunda ba shine mawdu'in mu ba, ba za mu tsaya a kansa ba. Abu ɗaya nake so mu fahimta a nan: ayoyi sun kasu kashi biyu, shine wannan aya take gaya mana. Akwai ayoyin da kana karantawa ma'anarsu ƙuru-ƙuru take, akwai ayoyin da kuma sai ka je ka tambayi malamai waɗanda suke da ilimi. Masu ilimi sun san fassarar wannan a wani ƙaulin ko wani fassarar na wannan aya, kamar da za mu zo mu ji. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi. Waɗannan ayoyin muhkamai waɗanda ma'anarsu ƙuru-ƙuru take, ba su kama da juna ba, su ne mafi yawan littafin, su ne mafi, shi ne asalin littafin. Don haka kenan ashe Alƙur'ani asali an gina shi akan maganganun da kowa zai iya ganewa. Baka buƙatar sai ka karanta philosophy kafin ka iya gane Alƙur'ani. Baka buƙatar sai ka iya mantiki, ka yi ilmul kalami sannan ka fahimci Alƙur'ani. Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake annabi ne ummi. Ummi ma'ana wanda baya rubutu baya karatu, wanda kuma ba na kasu ba ne a gare shi wannan abun. Allah ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Mu a cikin mu an samu wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, na ƙasa ce a gare shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rashin karatu da rashin rubutu falala ce, daraja ce. Allah ne ya sanya shi haka domin ya ɗaukaka Alƙur'ani, don ya ba da kariya ta wata fuska ga Alƙur'ani, kamar da ya gaya mana: wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Baka kasance kana rubuta, wato kana karanta wani littafi ba kafin wannan, kuma baka kasance kana rubuta shi da hannunka ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya manzon sa sallallahu alaihi wasallam. Baka san rubutu ba, baka san karatu ba. Da a ce ka iya rubutu, ka iya karatu, da waɗanda suke mabarnata da sun samu kokonto akan abin da kake ka zo da shi. Da suna jin Alqur'ani sai su ce, ai dama yana zuwa gun malam wane, shi ya koya masa, don haka ba sabon abu ya zo da shi ba. Amma Allah yana so ya kare Alqur'ani ya tsaya a matsayin wahayi ne daga Allah, kuma da za a yi amfani da shi har zuwa tashin alkiyama. Shi yasa ya zama da wannan sura din, sai yasa manzansa sallallahu alaihi wasallam ya zama bai san ma karatun ba, bai san ma rubutun ba. To wannan ɓangare Allah subhanahu wataala a wannan aya yana gaya mana hunna Ummul kitabi, mafi yawan littafin Alqur'ani haka yake, kowa zai karanta ya gane. Shi yasa balaraban ƙauye zai ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saukar da aya, ya fahimci abin da ake ciki. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tambayoyin da suka yi masa akan ma'anonin Alqur'ani ba yawa ne da su ba, za a iya ƙirga su. Tambayoyi da za su yi masa sai wasu kalmomi da wasu abubuwa dai nan da can, saboda mu'zamin su Ko a ce gaba ɗayan su Larabawa ne a lokacin rayuwarsa, don haka ana karanta musu ayoyin sun fahimci me ake nufi. Amma lokacin da aka fara samun waɗanda ba Larabawa ba suka karɓi addinin Musulunci, to sai abubuwa suka fara canzawa. Sai ya zama wani yana buƙatar wancan sai an gaya masa, saboda bai taɓa jin kalmar ba, yana buƙatar mai masa bayani. Wannan ya haifar da ana gane wani abun, wani abun ba a ganewa. To amma a cikin Alƙur'ani dukkan abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa iri biyu ne: ko dai ya zama an fahimci ma'anarsa, wanda ya karanta ya gane, ko kuma in bai gane ba to akwai wani wanda ya gane. Shi yasa a wannan wuri Allah Maɗaukaki yake cewa fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda akwai karkata a cikin zukatansu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, maimakon su bi wancan ayoyin waɗanda suke ƙuru-ƙuru, ma'anonin su garai, komai za a gane, sai su riƙa bin waɗanda ba, wato ma'anonin nasu ba ƙuru-ƙuru suke ba, suna buƙatar bayani, suna da wata ma'anoni ba guda ɗaya ba. To waɗannan su ake ce mutashabihat. To waɗanda suna bin ma tashabaha minhu, dan me suke yin wannan? Allah ya ce ibtigha alfitnati, dan neman fitina, wabtigha ta'wili, dan neman su fassara shi su bashi wata ma'ana. Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, alhali kuwa babu wanda ya san ta'awilin sa sai Allah. Ta'wili a nan yana da ma'ana biyu: ko dai ya zama haƙiƙanin abu da abin da yake koma zuwa gare shi, shine haqiqatu shay'i wa ma yaqulu ilayhi. To wannan babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wata'ala. Ko kuma ya zama ma'anar ta'awili shine tafsiri, kamar da malamai sukan cewa alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala, ma'ana fi tafsiri qawlihi ta'ala. Ma'ana sai ya zama abin da ake nufi da ta'awili a nan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san tafsirinsa sai Allah. Sai kuma a ce warasikhuna fil ilmi, domin arrasikhuna fil ilmi su sun san tafsirin Alqur'ani. In kuma ta'wili abin da ake nufi da shi shine haƙiƙanin abu, domin akwai abubuwa yanzu na me zai faru ran tashin alkiyama, muna ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari abu kaza zai faru ran tashin alkiyama. Sannan abin da ya shafi haƙiƙanin zatin Allah subhanahu wataala da siffofinsa, yadda siffofin suke tsaye a zatinsa, wannan ba mu sani ba, amma ya gaya mana a Qur'ani, mun yadda, mun fahimci lafazi, mun fahimci ma'ana, amma yadda kaifiyar wannan siffofi suke a zatin Allah ba mu sani ba. To malamai sukan ce wannan shine haqiqatu shay'i wa ma yaqulu ilayhi. To wannan sai a ce babu wanda ya sani sai Allah. Dan haka mun tashi ko da karantawa, malamai sukan ce sai mu ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai a tsaya a nan. In kuma ana nufin tafsiri kamar da na faɗa ɗazu, sai a ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Warasikhuna fil ilmi, tabbatattu a ilimi, yaquluna, suna cewa amanna bihi kullum min indi rabbina, mun yi imani da shi dukkanin Alqur'ani, sawa'un muhkamat da kuma mutashabihat, to duk daga Allah suke. Mun fahimci ma'ana ko ba mu fahimta ba, mun sallama. Wannan shine siffar mumini a ko ina yake. Ku yi haƙuri, zan dan mana tambihi a wannan wurin akan wani abu, duk da ɗan gocewa gefe ne dangane da abin da muke magana a kai. Yana daga cikin sababin dukkan fitinar da muke ciki a duniyan nan tun daga farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwansa da Alqur'ani har zuwa yau, duk rikicin da ya auku, sawa'un tsakanin musulmi a junansu ko tsakanin musulmi da wanda ba su ba, mafi yawansa sababi ne ko rikici ne tsakanin wahayi da kuma hankalin ɗan adam. Shi ɗan adam ya kai wani matsayi yana ganin hankalinsa ya kai zai iya cewa in Allah ya faɗi wata magana ma shi ba ta yi masa ba. Duk abubuwan da aka fito da su ɗin nan da suka karkatar da mutane daga hanya, su harkar falsafa ɗin da makamantansu, an kawo su ne dama an shigo da su a addini ba don komai ba saboda a yi jayayya da abin da Allah yake faɗi. Mumini in mumini ne, babban abin da zai faɗa shine abin da ke cikin wannan ƙarshen wannan aya, amanna bihi kullum min indi rabbina. Abin da ka gane ka yadda da shi, abin da baka gane ba ma ka yadda da shi. Wannan shine imani. Kuma shi yasa in mun lura a cikin Alkur'ani, fi'ar da Allah Maɗaukaki ya fara yabanta a cikin Alkur'ani suwaye? In ka jero karatunka a cikin daga Fatiha ka shigo Bakara, su aka fara yabo a Suratul Baqara, allazina yu'minuna bil ghaibi, ko Allazina yu'minuna bil ghaib, waɗannan da suke imani da gaibi. Wannan abun a babin aqida yana da muhimmanci, ya kamata ku riƙe shi sosai. A zamanin yanzu zaka ga mutum ya kutsa ya shiga a kawo masa aya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ai shi wannan ba su yi masa ba, shi intellectual ne, shi ma yana da his way of understanding the Quran ko the hadith. Sai ce ai dama duk addinin ma interpretation ne. Da haka idan malamai sun ce sai an yi kaza, fassarar su ce, shi ma yanzu zai iya kawo tasa fassarar. Wannan ya fita daga wannan sifa ta waɗanda ake yabawa. Asalin addinin nan mutum ya zama mai sallama wa Allah ne. Allah ya fi ka ilimi, ya fi ka iya larabci, ya fi ka sanin me zai faɗa, ya fi ka sanin kansa in yana magana akan kansa. Kuma duk abin da ya ba da labari na labari, to babu abin da zai faɗa kai me ka sani har zaka zo ka ce ya Allah nan wurin ba daidai ba ne, ni ga yadda nake ganin sa. To wani ba zai iya faɗa wa Qur'ani wannan ba, amma idan malamai suka faɗa sai ce ai interpretation din malaman ne, shi ma zai kawo nasa. Wannan dai ku ƙyale wannan maganar, a dan tambihi ne akan waɗannan abubuwa saboda maganar tashbi'a, wato mutashabihat. Dan haka a dunkule abin da ake nufi da shubuha dai shine abubuwan da sun yi kama da gaskiya amma ba gaskiya ba, abubuwan da sun yi kama da hujja amma ba hujja ba, abubuwan da sun yi kama da dalili amma ba dalili ba, za su rikitar da ƙwaƙwalwa har hankali ya ɗauku zuwa gare su ya tsammanin a nan gaskiya take. Wannan shi ake ce ma shubuha. To yan Shi'a waɗanne shubuhohi suke bi ko waɗanne hanyoyi suke bi domin su karkatar da al'umma? Shi ma dai har yanzu kafin mu zo kan wannan abubuwa, daga cikin hanyoyin da Shi'a suke bi wajen karkatar da musulmi, na lissafa mana wasu abubuwa domin amfani kafin mu je kan waɗancan shubuhohi ɗin. Daga farko ya kamata mu fahimta, ‘yan Shi'a da suka zo suka samu al'umma suna bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su ba ita suke so abu ba, wata hanyar suke so abu daban. Kamar da muka sani, malamai sun sha ba mu wannan labari kuma bana son mu daɗe a kansa. Tun lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ci nasara wajen ruguza daular Farisa a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an, aka ruguza daular Farisa. Kun san daular Farisa? Wace ce daular Farisa? Kun san daular Farisa? Iran, yawwa. Daular Farisa tun zamanin Sayyidina Umar lokacin da aka ruguza ta, waɗanda suke kan wannan addini na majusanci masu bauta wa wuta, wuta suke bautawa. Wuta ce haka za a tara a katon kasko yayi ɗakin nan, sai a ta bauta mata, ita ce abun bauta. Kuma suna ɗaukar duniyan nan da muke gani abun bauta biyu ne suka halicce ta. Wannan dai mu ƙyale shi. Lokacin da aka ruguza musu wannan daula, sun yi wani taro da su, wato mutanen majusawa kenan, da Yahudawa da Kiristoci da kuma wasu mutanen dai daban waɗanda suke gaba da addinin musulunci. Suka ce tun da dai addinin nan na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ruguza mana tarihi, to babu yadda za mu yi murama ta hanyar takobi a zamanin yanzu dai sun fi ƙarfinmu. Amma abin da za mu yi shine mu shiga cikin addinin nasu, mu nuna muna tare da su, sannan a hankali sai mu riƙa sassaƙe addinin, muna sassare shi har ya zagonye a hankali ya lalace. Shikenan suka yi wannan yarjejeniya, kuma aka samu wasu daga cikinsu suka zo suka shiga musulunci. Aka samu irin su Abdullahi ibn Saba al-Yahudi ibn Sauda, ya zo a zamanin Sayyidina Uthman ya yi da'awar musulunci. A wurinsa kuma aka fara jin wata fitina dai da za ta raba musulmi da musulunci. Shi ya fara zuwa da fikirar tawaye ga shugabanni a gunsa, ya riƙa zuwa yana zigawa har aka zo aka yi bid'ar kawarijanci, aka samu wani rauni zamanin Sayyidina Uthman har aka kashe shi. Shine ya kawo kuma fikirar mummunar fikirar da ta kafa wannan addini da ake ce ma Shi'a, cewa ai wajibi ne ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu dama yana da wasiyi. Wasiyi shine wanda ya baiwa wasicin cewa a bayansa shi zai zama shugaba. Dole ne suka ce kamar yadda Annabi Musa yana da wasiyinsa shine Annabi Yusha ibn Nun, To wajibi ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi wasiya. Wannan abun shine ya kafa bizra, root na asali da aka kafa Shi'a akai. Wannan mutumin shi fara faɗarsa a duniya, a tarihin duniya, cewa dan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai sa Aliyu shine zai zama wasiyinsa ba. Daga wannan kuma aka samu da shi da mabiyansa suka riƙa ɗaukaka maganar Ali radiyallahu ta'ala an, har suka je gabansa suna da'awar cewa shi Allah ne. Suka gaya masa, "Kai ne shi." Yace, "Ni ne wa?" Suka ce, "Kai ne Allah." A lokacin mun san dai su da yadda yasa aka kona su da wuta. To babban abin da suka bi tun daga wannan lokaci, suna bin waɗannan haifar da shubuhohi da abubuwa na rikice-rikice, ko ta ɓangaren tashin hankali ko ta ɓangaren sa kokonto a addini. Daga ciki isaratu shubuhatu fi dini umuman wa fi ma yata'allaqu bi aqaidihim khususan. Suna amfani da wasu shubuhohi wadda za ta sanya musulmi yana taraddudi a addininsa. Yanzu ku duba ku gani don Allah, duk zancen da ɗan Shi'a yake da tallan da yake a zo a Shi'a, a ƙarshen lamari in an yadda da shi, wa me ake komawa ne? In mutum ya shiga ya zama ɗan Shi'a, me yake zama? Na farko za ka ga kayi nisa da Alƙur'ani, tilas ne kayi nisa da maganar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ke ba zan ce kayi ko kin yi ba, yayi za mu ce insha Allah, wasu ne ba mu ba. Mutum zai zo ya nisa da Qur'ani, ya nisa da hadisan manzo Allah, kamar yadda Dr. Muslim ke faɗi ɗazu. Kuma dole dole mal Abu Usama kai cewa dole ka zama ka ga cewa wannan aqida ta janyo fasadi a cikin mutane, fasadi na lalacewa akhlaqiyyan, adam ayi tadmirin gaba ɗaya duk wasu moral values da ɗan adam ke cherishing, yake girmamawa a rayuwarsa, yake ɗaukar su masu muhimmanci, to sai an ruguza su, ya zama cewa ba su da kima, ba su da daraja. A koma zinace-zinace, liwatsi da duk abin da yake dai ƙazanta ce, shine aikin mutane. In dai za a yi Shi'a, to wannan shine abin da za a yi. Morality, abin da mutum zai ji cewa ɗabi'a ce mai kyau, ya zama mutum mai kirki, mai gaskiya a maganarsa, mai gaskiya a aiki, mai gaskiya a kasuwanci, mai gaskiya a mu'amala, miji na gaske, mata ta gaske, mai mu'amala mai kyau, ba za ka same shi ba in yana Shi'a. Na taɓa faɗin wata magana har wani mutum ke cewa wannan magana haka take. Nake cewa babu wani malami mai Shi'a kuma mai tsoron Allah. In dai Shi'ar yake yi ta hakika, to ba za ka samu takawa a gurinsa ba. Domin asasin takawa menene? Na farko, ka yarda da maganar Allah haka take, labarin Allah gaskiya ne. Duk sun da kan mutum, duk riƙe carbinsa da jan carbi, idan ya ce Allah ƙarya yake yi, babu zancen takawa a gurinsa. Duk mutumin da zai kafa za a yi zina a samu lada, har a ce in kai sau uku za ka samu ladan annabi, mutu ake nan, to ba zai yiwu a samu tsoron Allah da irin wannan addinin ba. Kaga kenan ashe asalin addinin nan an sa shi ne domin a nesanta mutum daga bin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan har yanzu, kafa hujja da ayoyin da suka harrafa su. Sun samu wasu ayoyi a cikin Alkur'ani sun jujjuya ma'anoninsu, domin dama kamar da malam ya gaya muku, ba su yarda da wannan Alkur'anin da ke hannunmu ba, amma dai an ce musu su ci gaba da aiki da shi har zuwa lokacin da Mahadi zai zo, a hannunsa Ƙur'anin gaske yake. Domin babu wanda zan suna cewa wai Abu Abdullahi ya ce babu wanda ya tattara, duk mutumin da ya ce ya tara Alƙur'anin gaskiya to ƙarya yake, sai Aliyu shi kaɗai ya haɗa Alƙur'anin gaskiya. Ina Ƙur'anin Aliyu radiyallahu ta'ala an? Mu dai ba mu gan shi ba. Shi kuma a zamanin Abubakar, in sun ce taƙiyya ce, ya ji tsoro bai bayyana ba, to bai bayyana ba. Zamanin Umar bai bayyana ba, zamanin Usman bai bayyana ba. Shekara nawa ne wannan lokutan? Abubakar shekara 2 da 'yan watanni, Umar shekara 10 da watanni, Usmanu shekara 12 da kwanaki, shekara 24. Addinin Allah an saukar da shi, ba wanda ya fa'idanta da shi. In dai da gaske ne Ƙur'anin haƙiƙa yana hannun Aliyu radiyallahu ta'ala an, to shi kaɗai ya aiki da shi kenan, babu wanda ya aiki da shi. Kuma shi da ya zo ya zama khalifa, bai tara jama'a ya ce, "Ya ku al'umma, dama can waɗancan algunguman mutanen Ba mu yadda da su ba, tsoron su muke, tunda sun wuce su ukun nan, ku zo yanzu ga Qur'anin gaskiya na fito da shi, mu zo mu yi aiki. Aliyu radiyallahu ta'ala anhu bai wannan ba, shine shugaba wajen aiki da wannan Alqur'ani da aka fara tara shi tun zamanin Sayyidina Abubakar, aka gama aikin sa, aka hada shi a matsayin littafi guda, aka aika ƙasashen musulmi zamanin Sayyidina Uthman. Bai aiki da wani Alqur'ani ba banda wannan. Ko kuna da labarin ya aiki da wani banda wannan? Babu. Don haka ashe kenan su a aqidar su suna cewa akwai wannan Alƙur'anin na gaske yana wurinsa, da ya zo rasuwa ya miƙa wa Hassan, Hassan ya bai wa Husaini, Husaini kuma ya ba wa ɗan jikokin nasa da aka mai da imamanci cikin su, aka yi watsi da sauran Ahlul Baiti. Shine daga Zainul Abidin har zuwa wanda suke riya cewa wai yana nan, wato Mahdi, wanda Allah dama bai halicce shi ba. Sukan kawo waɗannan ayoyi su ce wai akwai wasu ayoyi da asalinsu akwai su a cikin Alƙur'anin gaske, amma sahabbai ne suka rikita waɗannan ayoyi, suka caccanza su. Duk inda aka faɗi falalar Aliyu radiyallahu ta'ala an, suka zo suka gusar, suka kawar, suka sa wasu abubuwa daban. Amma kuma ba mu ga sun faɗi sunayensu su ɗin a cikin Alƙur'ani ba. Domin da azzaliman ne na hakika ya kamata mu ga sunayensu su ma a cikin Alƙur'ani. Ba su yi wannan ba, amma sun ce an cire sunayen Ali radiyallahu ta'ala an. Daga cikin hanyoyi har yanzu, ta'wilu nususil kitabi was sunnati bima yuwafiqu ahwa'ahu, ba da tawili, fassara mummuna da za ta dace da ra'ayoyinsu ga duk wata aya da wani hadisi. Duk abin da zai zo na wata aya za su canza shi, sai abu kaza ake nufi. Gashi zahirin larabcin yayi gabas, su kuma sun yi zo sun yi yamma, sai su faɗi wani abu daban. Wannan yana daga cikin hanyoyinsu, ba sai mun tsaya ba da misali ba, suna nan da dama. Sannan kafa hujja da hadisai waɗanda suke na ƙarya da kuma hadisai waɗanda a da'ifai, saboda kawai suna ganin a cikinsu akwai abin da zai taimaka ma wannan manufofi nasu. A sannan daga ciki, idan suka nemi ayar da za su yi matawili ba su samu ba, hadisi mai rauni ko na ƙarya ba su samu ba, to sai su ƙirƙiro nasu, sai su faɗa su ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma qala al-a'immatu, su dangana wani daga cikin a'imma. Al-Imam Ja'far as-Sadiq rahimahullahu ta'ala, mu ma mun ce imam ba laifi ba ne, amma ba imamanci bi ma'anar Shi'a ba, imami na addini, malami mai sanin ilimi. Ja'far Sadiq malami ne, kamar da za mu ce al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, Abu Hanifata da sauransu, da Ahmad bin Hanbal da makamantansu. Ja'far Sadiq rahimahullahu ta'ala yana da wata magana, yana cewa innan nasa qad uli'u bil kadhibi alaina, mutane sun cika da sha'awar su yi mana ƙarya, ba abin da ke burge su irin su yi mana ƙarya, in ji Ja'far Sadiq. Ma'ana yana nufin ɗaliban da suke zama a gabansa suna yin ƙarya tun a gabansa, in ya ba su labarin hadisi gashi abin da zai faɗa, har kuma sai su je su faɗi abin da bai faɗa ba. Yana cewa wa inni uhaddisu ahadahum bil hadisi fala yakhruju min indi hatta yata'awwalahu ala ghairi ta'wili. Yace zan zo in zauna in baiwa wani hadisi a cikin su, in bashi labari, in faɗi wata kalma ta addini a gare shi, ba zai fita daga wannan wurin ba da na gaya masa har sai ya sake wa abin tawili. To Imam, kuna nufin kaza? Sai shi yasa za ku ji wata magana da za a ce wani imami ya faɗa, in muka ɗauko daga cikin littafansu ana kafa musu hujja, sai su ce ai ya faɗi wannan ne tawabu'an, tawabu'i ne, saboda da suna nan da sun koyi ƙoƙarin su kawwala masa abin da bai faɗa ba, su ce a ko kaza kake nufi, ko kaza kake nufi, kafin su fita daga wurin sun canza masa ma'ana. To shine sai yake cewa wa zalika annahum kanu la yatlubuna bi ahadithina ma inda Allah, ba neman wani lada suke a wurin Allah ba, ba neman yardar Allah suke ba da waɗannan hadisan namu da suke yadawa. Wa inna ma yatlubuna dunya, kawai neman duniya suke yi. Wa kullun yuhibbu an yud'a ra'san, kowanne daga cikin su yana so a kira shi shugaba, shi yasa garin su samu shugabanci suke zuwa su yi waɗannan irin ƙarerai. Daga cikin hanyoyi kuma ko daga cikin siffofin da wannan hanya ta Shi'a ta siffantu shine rashin ingancin isnadi. Bal ilimin isnadi ba su mai da hankali a kansa ba sai a ƙarni na takwas, a ƙarni na takwas ko farkon ƙarni, a ƙarni na ƙarshen ƙarni na bakwai zuwa ƙarni na takwas na hijira suka fara ma damuwa da Binciki isnadi a lokacin da littafan hadisi da isnadi da rubuce-rubuce akan harkar rijal da bincike da naƙadi an riga an tsufa a kansa a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waccan magana da na ciro tana cikin Biharul Anwar, juzu'i na 2, shafi na 246. Daga cikin siffar wannan tafiya har yanzu, i'timaduhum ala mujarradi azwil kalami ila al-kutub. Za ku ko rubuce-rubucen su kuke karantawa, wannan ina wannan tambayin ne saboda a cikin rubuce-rubucen shubuhohin ma da suke rubutawa, to sun siffatu da wannan. Da wahala ka ga malamin Shi'a ya kawo maka hadisi da yake so ya kafa hujja da shi, ya taimaka ma shi'anci yayi a fahimtarsa, kaga ya kawo maka yayi azuwi mai kyau, ma'ana yayi maka takariji cikakke, ko azuwin ma yayi maka mai kyau, ya ce maka duba littafi kaza, kuma ya zama cewa wannan maganar da harafinta ya ɗauko ta, sai dai ce duba littafi kaza da kaza, wani ma ya faɗa, wani ma ya faɗa. La'alla kana zuwa kana duba sai ka ga wani daga cikin wanda suka faɗar, ma'anar faɗar a gurinsa shine ya faɗa yayi raddi ya ce ƙarya ne, amma duk sai su kawo shi a matsayin shi ma hujja ce. To wannan duka suna amfani da wannan, kuma suna jan hankalin wato jahilai waɗanda ba su karanta ko kuma ba su san halayen waɗannan mutane ba. Har yanzu suna da baturun nusus. In za su ɗauko nassi, to maimakon su ɗauko shi yadda yake, sai a gutsure shi, sai a kawo wani gefe, sai a ce ai kaza ma yana nan a cikin kaza. Kai sai ka ɗauka maganar yadda take suka faɗa kai haka take a cikin asalin littafin, in ka koma kuma ka ga ba haka ba ne. Sannan kuma suna ƙirƙirar ƙarya ga Ahlus sunna. Khomeini yana da wata wasiya mashhuriya da yake gaya musu, yana cewa abhituhum, ku yi musu ƙarya. An halatta wa mai shi'a yayi ƙarya, ya ƙirƙiri ƙarya, ya ce Ahlus sunna yayi kaza, alhali ƙarya ne. Su a wurin su wannan zaka samu lada in kai wannan. Allah kiyaye. Sannan daga cikin su, daga cikin waɗannan ma'anoni, al-ihtijaju bi ahaditha sahihatin lakin bi fahmin bina'an ala al-hawa. Za su kafa hujja da hadisi ingantacce. Za ku ga hadisin ingantacce ne, amma ma'anar da za su bashi wadda zai dace da sha'awarsu ne. Kamar misali yanzu hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a Ghadir Khumm, za mu zo mu yi yar maganar wannan insha Allah. Daga cikin abin da ya faɗa, kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito wannan da riwaya sai Muslim, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'alla mai kiran Allah zai kira ni, na kusa in bar wannan duniya, ina horonku da abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Na farko, littafin Allah, ku yi riko da littafin Allah, ku maƙalƙale masa, ku yi aiki da shi. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ina tuna muku ahli baiti na, udhakkirukumullah ahli baiti, ina tuna muku Allah subhanahu wata'ala dangane da iyalin gidana, a kula da su, a kula da su, a kula da su. To wannan hadisi suna ce masa hadisi fakalai. Idan suka go sai su ce misali ka duba Sahih Muslim, amma in suka tashi kawo lafazin ba za su kawo wannan lafazin ba, sai su kawo lafazin Tirmidhi wanda a cikinsa shi yadda ya kawo, kuma wancan ba da wannan sigar ba, cewa na bar muku abubuwa guda biyu ba za ku bata ba in kun riƙe su, sai su kawo kitabullahi wa itrati. Alhali wancan na Sahih Muslim ba wancan ba ne, wannan ne da kamar wanda kuka ji na ambata. To a wannan sai suka ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu, suka ɗauke su manzilar su ɗaya, wai yadda suka fahimci yadda za a bi Alƙur'ani haka za a bi Ahlul Baiti. Wannan fahimtar ba haka take ba. Allah maɗaukaki, ko in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ba umartan mu yayi mu bi Ahlul Baiti ba, babu wannan, ba haka. Umarni nawa za a bi an gama da shi, Qur'ani ne da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba an riga an gaya mana a cikin Alqur'ani ba, ko wa za mu bi? Shi aka ce mu bi, wa in tuti'uhu tahtadu. Kuma sannan gashi ne, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula, man yuti'i ar-rasula faqad ata Allah. Da haka duk zancen da'a tana nan abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga masu bin sunna su ne masu bin addinin da Allah ya ambata a cikin Alqur'ani, abi Allah, sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah azumi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai namu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma su sai suka sa waɗancan irin abubuwa da irin wannan fahimta wadda take ba daidai ba. Kuma sannan akwai wata ka'ida sananniya a gun malamai Cewa abin da ake kafa hujja da shi a musulunci yana da siffofi guda biyu. Duk dalilin da za a kafa hujja da shi, ku saurari wannan, labudda an yakuna qat'iyyat thubut, qat'iyyat dalalati. Dole ne abu ya zama ya tabbata ta ɓangaren tabbata babu tantama, ya zama a ƙur'ani yake ko a hadisi ingantacce. Ba lalle sai mutawatiri bi kamar da yan bid'a suka ce dole sai hadisi mutawatiri a babun aqida. A'a, a babun aqida hatta hadisil ahad inda ya inganta, malaman sunna sun hukunci akan cewa ingantacce ne, to za a kafa hujja da shi a babun aqida da babun fiqh da kowanne abu. Na wannan farko ɓangaren subuti kenan. Abu na biyu ya zama qat'iyyad dalalati. Qat'iyyad dalala bi ma'ana an yakuna sarihan, ya zama cewa kuru-kuru yake. Duk abin da za a kafa hujja da shi a shari'a ya zama cewa kuru-kuru yake. Ku yi min haƙuri da Allah mu ɗan yi wani exercise da ku yanzu. Rukunan musulunci guda nawa ne? Guda biyar. An ambace su a Ƙur'ani kowanne da sunansa? Eh? A'a, za mu koma baya kenan. Rukunan musulunci da me da me da me? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah, ko? Aha. Sallah, azumi, zakka, aikin haji. Ba su ne rukunai ba? Sai an ambaci kowanne da sunansa a cikin Alkur'ani? Kowace daga cikin kunan za ta iya kawo mana nassi wanda aka faɗi wannan abubuwan a ciki insha Allah. A Qur'ani kawai. Rukunan imani guda nawa ne? Guda shida. Kowanne akwai shi a cikin Alkur'ani? Duk ko ba ku san dukkan su akwai. Yawwa. To abin da ake faɗa, wa zai ɗauko aƙidun Shi'a waɗanda Shi'a suka bambanta da sauran musulmi da su, ya nemo su a cikin Alkur'ani, ko ambatan sunan da cewa kuma wannan ma'anar ake nufi? Babu su, illa abin da suka yi musharaka da musulmi, sauran musulmi a kansa, inda suka ce tauhidi akwai tauhidi, duk da ma'anarsa ba tauhidi irin na musulmi ba, tauhidi irin na Mu'tazila suke nufi. Muna nufin kai tauhidi ba irin na Ahlus Sunna ba, suna nufin irin na Mu'tazilawa. Mun fahimci wannan? Yanzu idan aka bi waɗannan rukunan musulunci din, kowace daga cikin ku na ba ku aiki, saboda kar ya ci mana lokaci a nan, ku je ku rubuta, ku fito da ayoyi da suka gaya mana waɗannan rukunan musulunci a gefe guda, ayoyi da suka yi magana akan rukunan imani gefe guda, da ayoyi da hadisai. Ba yanzu ba, daga baya. Abin da nake so in ja hankali a nan shine wannan abin da aka zo aka kawo mutane da sunan Shi'a, da sunan imama, ko ba da sunan imama ba ne aka fa abu sunan imama, kuma imamar ana nufin imamatu Ali ibn Abi Talib wa zurriyatihi ko wa auladihi. Wannan abun akwai shi a cikin Alkur'ani? Allah Maɗaukaki ya faɗe shi ƙuru-ƙuru cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine kaza da kaza. Amma fa wannan abun aka kafirta Abubakar a kansa. Kun fahimci abin? Ma'ana an sa shi ya zama ginshikin addini, gashi Allah bai magana a kansa ba. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai magana a kansa ba, magana ta hanyar riwaya ingantacciya daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan duka babu. Don haka da wannan za mu fahimci wannan addini ba shine addinin da Allah maɗauki ya aiko a al'ummar musulmi su bauta masa ta hanyarsa ba. To menene manhajin Shi'a Rafida ɓangaren manhajin talaqqi? Ku yi haƙuri da za ku ce duk mun yi wasu muƙaddimomi kafin abin da muke so mu magana akan, amma wannan abin yana da alaka da waɗannan abubuwa ne. A wurin Shi'a ya kamata mu sani cewa addinin Shi'a fa ya bambanta bambanci na asali da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ɓangaren cewa ba wai abin da ake nufi da addini a gun mai Shi'a shine abin da aka ruwaito fa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Mu yanzu a musulunci in an ce musulunci me muke cewa? Shine addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Su a gun su ba haka ba ne. Shi yasa za ku ga cewa in ka tattara littafan Shi'a kakaf ɗinsu, riwayoyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kakaf ɗinsu 5% ne, kashi 5 ne cikin 100 Za a ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaka duk manyan littafan hadisi na Shi'a, riwayar da za a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kashi 5 ne, kamar da wasu masu bincike suka ambata, ba ta wuce kashi 5 cikin 100 ba. Addinin sunna ko haka yake? Addinin musulunci wanda ma Ahlus sunna suke yi, ai kun ga komai asalinsa ana gina shi ne akan me aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Addini har yanzu a wurin waɗannan, kamar da na riga na ambaci wannan, Alqur'ani a wurinsu, duk da cewa suna ganin ba ingantacce ba ne, an rikita shi a aƙidar su, cewa suna cewa sahabbai sun canza ma'anarsa, an canza harafi, an cire wasu ayoyi, kai wasu surori ma aka cire, domin suna da riwayoyi da suka yadda da su da suke cewa Alƙur'anin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyinsa 17,000 ne. Ayoyi nawa? 17,000. In kowa yana da mushaf a cikin ku a nan yanzu, in ya buɗa Ƙur'anin da ke hannunmu, ayoyinsa nawa ne? 6,200 da wani abu ko? To amma su a wanda suke ambatawa a cikin riwayoyinsu, Ƙur'anin haƙiƙa wanda aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma Aliyu ne kaɗai ya rubuta shi, to ayoyinsa 17,000 ne. Kaga kenan a nan ina sauran? Sai su ce sahabbai ne suka ɓoye, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne suka ɓoye waɗannan wato hadisai. To duk da haka, wannan ba shine zancen nawa ba, duk da ma sun ce ƙur'anin an taɓa shi, an sassare shi, an zaftare shi, an gutsutsure shi, an cire wasu abubuwa daga cikinsa, to su a wurinsu fa, ke ɗin nan baki isa ki ɗau ƙur'ani ki karanta ki kafa hujja da shi ki aiki da shi ba. Babu dama mu yi aiki da Alƙur'ani sai da maganar imami. Don haka Ƙur'ani haka yake samitun, la yatakallamu wa la yufhamu, innama yufhamu an tariqil qa'imi. Idan ba imami ba, ba mai iya bayanin sa. Don haka kun ga kenan ashe yanzu babu zancen aiki da Alqur'ani. Shi yasa in kun lura da addinin shi, a asali an gina shi akan kayi biyayya ga malamin garinku wanda yake Shi'a, shikenan. An sa maka dama addinin ba a yin sa sai da taklidi. Ba dama ka zama duk kokarinka, duk karatunka, sai ka bi ta hanyar wani kayi taklidi. Duk abin da za ku yi a unguwarku, kuna da naku marji'i, sai an je an yi fatawa, shi zai ce ku yi kaza. Idan in suka samu saɓani, to kowa na unguwarsu zai bi, idan gwargwadon unguwa unguwa aka raba abin. Kun ga kenan ashe wannan ya saba wa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wannan ɓangare din. To yanzu za mu zo kan maganar shubuhohi. Kafin shiga cikin shubuhohin, zan ambata mana wasu littattafai, la'alla za su yi amfani, kasancewar su ne mafi yawan littafan da 'yan Shi'a suke yada shubuhohinsu a cikinsu, kuma su ake kawowa a wannan duniyar tamu. Wasu ma an fassara su zuwa ga Turanci, ana rarrabawa manyan mutane a wannan ƙasa tamu. Wani mutum bai san komai ba, kamar da Bahaushe ke cewa bai san bihin ba, ba sanin Qur'ani, ba sanin hadisin, bai karatu ba, dan boko ne zunzurutunsa gaba da baya. Sai a ɗauki waɗannan abubuwa sai a je a kai masa. Babbar illar da ake mana ita ce, ya ku bayan Allah ku fahimta, a duk mutumin da ya fahimci addinin musulunci da tubaran Shi'a, to ba zai fahimci addinin musulunci ba har ya mutu. Kun gane wannan nan can? Sai idan ya bar Shi'ar ya komo ya ɗauki kansa bai san komai ba, a sake koya masa komai. Na haka ne, sai ba laifi, gaskiya ne. Littafan da zan ambata kaɗan daga cikinsu, akwai littafin Almuraja'at na Abdul Hussein a Sharafuddin Al-Musawi, la'alla dai kun taɓa jinsa, da littafan irin su wannan Tijjani Samawi, wani mutumin Tunisia yana Amerika. Bayan rusa daular Tunisia nan da aka yi ya komo, sani ko ya sake komawa. Yana da littafai, musamman babba daga ciki wanda ya fi shahara, ya fi ɗaukar ra'ayin mutane ko hankalin mutane, Sun Mahtadaitu.
Akwai Murtada al-Askari, yana da Ma'alimul Madrasataini. Wannan ina faɗar iya abin da suka fi cusa shubohinsu su yi magana a kai wa Ahlus sunna abin da suke so a fahimci abu gwargwadon yadda suke so, banda maraji wai littafan da suka rubuta aqidunsu a ciki. Wannan dama asali an yi su ne domin kai hari ga hankalin Ahlus sunna. To Allah madauki ya tsare mu. Daga cikin manya-manyan waɗannan shubuhohi, zan ambace su a dunkule, sai yanzu in bi gwargwadon koda guda ɗaya muka samu ko biyu aka bashi gwargwadon abin da za a saurara a kansa. Akwai ayatul walaya, zan zo magana kan insha Allah, hadisin Ghadir Khumm, hadithul manzila, hadithun 12 khalifa, hadithu raziyat yawm al-khamis, hadithun kisa, qadiyatu Fadak wa irthu Fatima radiyallahu ta'ala anha, da ayar inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin, da shubuhohin su dangane da Alqur'ani, musamman hadisin rajim, hadisin rajimu, jifan mazinaci wanda yake mai wanda ya taba aure, sai maganar sahabbai, maganganun su akan sahabbai, sai maganar kisan Husaini radiyallahu ta'ala an, domin wannan yana cikin manya-manyan abubuwa da ake amfani da su saboda sigar da ake ba su na tazallumi, da'awar cewa an zalunce su. Wannan ya haifar da mutane su yi ta'atufi da su, mutane su karkata zuwa ga abin da suke ambatawa. Hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa Ali radiyallahu ta'ala an, anta minni wa ana minka, sai kuma abin da ya shafi zawaj al-mut'a. Wannan dai a dunkule su ne abubuwan da a ce akwai lokaci. Gaskiya dama na gaya wa waɗanda suka aika min wannan abu cewa tsakani da Allah a ce shubuhohin shi a haka kawai a dunkule su, a ce a awa ɗaya a tattauna su, a dama ba a ɗauki abin yadda zai don ko dukansu nan za mu ji kawai, ko da a faɗi shubuha kaza ga amsa, shubuha kaza ga amsa sama sama, wannan awa ɗaya ba za ta isa ba tsakani da Allah. Ya kamata a ce kowace an ba ta haƙƙinta, an yi magana a kanta daga farkonta har ƙarshe gwargwadon hali, yadda abin da ake ce ma shubuhar an gusar da shi daga hankalin mai sauraro. Amma wannan yanzu ba zai samu ba, ba wai dan ni ne na cinye lokacin ba, amma saboda asali dama ban tsaro hakan ba, domin ba zai yiwu waɗannan abubuwan da ai musu hakan ba. In ka ɗauki matsalar ayatul walaya ita kadai ta isa ai daɗe ana magana a kanta. Tun zai za mu fara gwargwadon hali, mu ɗauki ayatul walaya. Wacce ce ayatul walaya? Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ma'ida ya yi mana maganganu, zan karanto su da siyakin su dan a fi fahimta. Allah madauki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Sai Allah ya ce إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Waɗannan ayoyi in kika fahimce su daga siyaƙinsu, ban sani, ina jin ai dama ku malamai ne, ba buƙatar fassara ayoyin, duk kun fahimci fassara ko? Kar mu ɗau lokaci wajen fassara ayoyin. Da zan ce muku wannan aya tana magana akan me, kafin mu je kan waccan ta ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magana akan ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku riƙi Yahudawa da Kiristoci mataimaka a gare ku, sashen su mataimakan sashe ne a cikin ku, dukkan wanda ya yi tawallin su ya jibince su a addinin su to yana cikin su.
Allah madauki baya shiryar da mutane da suke azzalumai, waɗanda suke akwai cuta a zukatansu. Zaka ga suna gaggawa wajen waɗannan mutane su yarda da su, suna tsoron wata musifa za ta same su. To Allah ya kusa ya zo da wani fati ko wani lamari daga gare shi, sai ya zama cewa suna nadama akan abin da suke kasancewa na lamarinsu, har zuwa inda Allah madauki da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, duk wanda ya juya baya daga addinin sa ya ridda, to Allah zai zo da wasu mutane. Mutanen nan Allah yana son su, su ma suna son sa, suna kaskantar da kai ga ƴan uwansu muminai, suna ji da kansu a gun a tsakaninsu da kafirai, kuma ba suna jihadi, suna jihadi fi sabilillah, kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Wannan kuma falalar Allah ce, Allah kuma subhanahu wata'ala mai yalwatacciyar falala ne. Sannan Allah sai ya ce, kai kawai fa wanda za ku jibinta, wanda za ku ƙaunata, wanda za ku so, wanda za ku ɗauka mataimaki shine Allahu wa rasuluhu wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Allah da manzon Allah da waɗanda suka yi imani. Waɗanda suka yi imanin nan siffarsu ita ce su ne waɗanda suke tsaye da sallah kowace akan lokacinta, kuma suna ba da zakka, suna kuma ruku. To wannan aya ta ƙarshen nan ita ce a wurin Shi'a suke kafa hujja da ita, suke cewa ita ce ayatul walaya. Su a wurin su ce ayatul wilaya, domin wilayar suke fassarawa, alhali asalin aya tana magana ne akan walaya. In dai mun ɗauki wannan bambancewa, in an ce walaya ana nufin jibinta, a ƙauna da soyayya, da kuma wato dai ɗaukar mutum ɗan uwanka abokin taimako, shine ma'anan walaya, ka sama wawun ɗin fataha. In ku aka ce wilaya, to tana nufin shugabanci, mulki, iko, sarauta, jagoranci. To su abunsu sun fi so a kira ta ayar wilaya saboda ma'anarta shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya walicci, ma'ana shugabanci na Aliyu radiyallahu ta'ala an da wannan aya. Wannan aya, bari in tambaye ku tsakani da Allah, a cikin wannan ayar akwai sunan Aliyu radiyallahu ta'ala an? Akwai? Maimaita: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Akwai sunan Aliyu radiyallahu ta'ala an? Akwai sunan wani ma? Babu. To su sun ce, bal malamin su at-Tusi wanda ya rasu 588, ɗaya daga cikin masu littafan su guda huɗu manya mai al-Istibsar, yana cewa wannan ayar da kuka ji ita ce dalili mafi ƙarfi a cikin Alkur'ani akan khalifancin Aliyu radiyallahu ta'ala. Kun bai wannan zancen? Ya ce babu wata aya duk Qur'ani daga farkon Qur'ani har ƙarshe wadda take nuni zuwa ga cewa Aliyu radiyallahu ta'ala an shi ya cancanci ya zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubasharatan bila faslin, irin wannan aya din. Shi yasa na tambaye ku, akwai sunan Aliyu a ciki? Kun yadda babu. To a ina magana take? Su wannan bayan Allah sun kafa hujja ne da sababin nuzulil ayati, ba da ayar ba. Wai sun ce akwai shi dai, amma a cikin littafan hatta na sunna, malaman tafsiri sun kawo waɗannan maganganu, an ruwaito, duk da cewa akwai kauli wajen biyar akan mawa aka saukar da ita, akan wane ne wanda wannan aya ta sauka a kansa. Suna cewa su Shi'a an saukar da ita ne dangane da Aliyu radiyallahu ta'ala an. Me ya faru dangane da Aliyu? Wai shine wata rana yana sallah, sai wani almajiri ko mai bara ya zo yana bara, yana roƙon a taimaka mini, a taimaka mini. Shi kuma Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yana cikin ruku'un sallarsa. Da ya ga wannan mutumi ya ji sautinsa, sai ya tsaya. Ban sani ba ya aka yi, miƙewa yi ya dago daga ruku'un, ko a cikin ruku'un ne ya zare. Ina hakan dai shine zahirin abin da suke nufi, tunda istidlalin nasu haka yake nufi. Ali radiyallahu ta'ala anhu har ya fahimce shi, ya aka ya kira shi, ko kuma gunsa ya zo direct, duk dai waɗannan tafsilin ba mu sani ba. Sai ya zaro zobe daga hannunsa, wai shi Sayyidina Ali, sai ya miƙa wannan mabaraci. Da ya miƙa wa mabaracin nan, sai ya tafi yana farin ciki. Wai wannan shi ake nufi da Wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. Kun gane zancen? Ina ne mawdu'in shahid a cikin da suke so? Ma'ana wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, suka mai da wawun ɗin nan ta hali ce, ma'ana suna ba da zakka alhali suna cikin ruku'u. Don haka kenan ayat kamar suka ce abin da ake nufi ba da zakka a cikin halin ruku'u shine abin da Aliyu yayi, don haka wanda yayi wannan shine waliyukum. Kun gane? Tunda an ce inna ma waliyukum, daga nan ne dama ai dalilin hujjar tasu ya faro, saboda ambatan lafazin walaya din a ciki. Sai suka ce ai shugabanku, sarkinku wanda zai muku khalifanci, to shine wanda in yana ruku'u yake fidda zakkarsa. Dan Allah, tsakani da Allah, wannan siffar da aka faɗa ta dace da Sayyidina Ali? A ce yana cikin sallah har ya fahimci mabaraci, har ya zo kuma an kira abin zakka. Kun ga zakka dai akan kira zakka da sunan sadaka. Da sadaka aka yi amfani da ita a nan ma ce, tunda dama akan amfani da sunan sadakar a ce zakka ake nufi, to da sadaka ce a ce kila sadakar tatawu'i ne ko? Amma zakka ana nufin zakka da aka sani, tun da gashi an yi muƙarana ta kuma an gwama ta bidalalatul muqarana, an gwama ta tare da sallah, wanda dama Allah madauki wurare sama da nawa yana ambatan sallah da zakka, sallah da zakka. To nan ma gashi an faɗi sallah, an faɗi zakka, amma kuma da suka mai da wannan wawul wawul hali sai suka ce kenan Sayyidina Aliyu yana fidda zakkarsa ne a lokacin da yake ruku'u. To idan wannan da ya fitar ta ranar haka ya fidda ita, sauran rayuwar Sayyidina Aliyu duka haka yake yin zakkarsa? Kuma zobe yana da nisabi, an auna nisabin ya kai nisabi, bai kai nisabi, haka wai aka zare. Kuma malamai ma suna cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an babban mutum mai daraja irinsa, amma baya cikin masu dukiyar ma da suke fidda zakka, asali ba shi da dukiyar fidda zakka. Sannan kuma wannan bai dace da siffarsa ba. Kafin ma wannan, malamai suna wannan ne a naƙadin matani, tun kafin a zo kan wannan maganar naƙadin matani, tun farko ma zancen wannan sababin nuzul din bai inganta ba. Shikenan sai karatun ya tashi. Domin duk abu kamar da muka na faɗa mana ɗazu, in ana so a kafa hujja da abu, mai ake yi? A tabbatar da abin nan menene shi, qat'iyyu thubut da qat'iyyar mene, qat'iyyar dalala. Ya tabbata cewa abin nan ya tabbata da isnadi ingantacce, sannan kuma sai a tabbatar da cewa abin da yake nuni ko ake da'awar yana nuni gare shi, to shi ma ba kokonto. Yanzu wannan aya din aya ce ta Qur'ani ta tabbata, amma kuma ba ita ce dalilin ba ko? Menene dalilin? Sababin nuzul din. Me sababin nuzulin? Bai inganta ba. Tunda bai inganta ba, tun daga nan an tashi. Mun fahimci wannan zancen? Kafin a je ma zancen shi ya za a yi Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yayi irin wannan abu, sifa ce da bata dace da shi ba. Duk waɗannan abubuwa ne za su taso ne idan ma an yadda abin ya inganta. To abu bai inganta ba, don haka na minti 10, to shikenan, na cika surutu ne da yawa ina ji. Kamar yadda malamai suke ambatawa wannan, to mu tsaya akan wannan ya isa. Magana akan wannan aya akwai maganganu da yawa akan ta, kuma cewa na farko dai ku fahimta wannan ayar ba ta nuni zuwa ga khalifancin Aliyu radiyallahu ta'ala an. Banda wannan, kafin in tsaya akan ta din, ku yi haƙuri in koma in tambaye mu ya nassin ayar yake. Allah cewa inna ma waliyukum, wa aka fara da shi? Allahu. Yawwa, inna ma waliyukum Allahu. In mun ce inna ma waliyukum a nan abin da ake nufi shugabanku, khalifarku. Kun ga ai tsallakewa aka yi, ba a faɗi Allah da manzon Allah ba da yake a farko, sai aka tafi can ƙarshe sai aka ce ga siffar wanda yake ba da zakka yana cikin ruku'u. Don haka da Ali ake, don haka shine inna ma waliyukum, shine kawai zai zama khalifa. Wai har Tusi da girmansa ya ce duk Qur'ani ba ayar da ta kai wannan nuni ga khalifancin. Kun san wannan ya nuna waɗannan mutanen jahilcin nasu ya wuce hankali, ko ba haka ba ne? Yanzu ku ɗauko wannan ayar, inna ma waliyukumullahu. In an ce waliyi, abin da ake yi da shi shine khalifa, sarki, shugaba mai sulɗa. To Allah kenan shine waliyinmu. Kun yarda da wannan zancen?
Sai a fasara a ce inna ma waliyukum lama sarkin ku khalifan ku shine Allah, khalifan ku shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun yarda da wannan zancen zai yiwu? To wannan ya nuna mana asali hatta wancan na ƙarshen ba dan dama sababin nuzulin ba da ba zai yiwu ba. Don haka ashe ku ɗauki wannan ayar ku koma can farkon wanda ya haddace Qur'ani hadda irin tamu ta shafi daga farkon shafin, ya ayyuhal ladina amanu la ko la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Zancen me ake yi? Zancen walaya ake yi. Kada ku jibinci yahudu da nasara. Wa za ku jibinta? Allah shine masoyinku, manzon Allah shine masoyinku, sauran mu'minai su ne ƴan uwanku mu'minai. Kuma kun ga ai almu'minuna alladhina amanu, dama aka ce alladhina amanu ko jam'i ne, ya za a yi a zo a ce duk a tattaro alladhina amanu a ce Aliyu shi kadai ake nufi, saboda kawai an samu wancan abu ya ba da zakka in ji su yana cikin halin ruku'u. Wannan mu bashi haka. Hadisin Ghadir Khum, kila kwanan nan kuda ta ji ana ta aiko muku, yan shi'a suna kawo hari ko sai aiko miki text ko a WhatsApp sai a ce happy Gadir Day, ko ba ku taba gani ba? To alhamdulillah ba su kawo muku harin ba. Yana cikin abin da suke yi yanzu wanda nake gaya mana ɗazu cewa ya kamata mu riƙa tallan sunna da ƙarfin zuciyarmu, ba mu zauna sai an kawo mana hari mu zo muna taraddi ba. Mu tashi mu tallan sunna, mu ma mu riƙa tallan sunna. Ba wai dole ne sai abin da suka yi ba, amma yadda muke tallan sunna a tsarinmu mu ci gaba da yi. Matanmu mu shigar da su ai ta tallan sunnan nan, kar mu zauna kawai sai sun kawo mana abu sai a zauna ana cewa wannan ta tura wannan tana tambaya wai menene ma Gadir ɗin nan ne. Wata a cikin kuma kila ba taba jin ma me ake cewa Gadir din ba. Menene Ghadir Khum? Gadir tafki ake nufi. A wani wuri ana ce musu khum, wasu su ce kham. Wani wuri ne in mutum ya baro Makka a hanyarsa zuwa Madina a wajen Juhfa. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama hajjinsa ƙwaya ɗaya tilo wanda ya yi a rayuwarsa, wanda kuma shine na farko kuma shine na ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hajji ɗaya yana dawowa daga wannan haji ya tsaya an yi zango kamar da aka saba matafiyi da tawaga, in an samu gun da yake akwai ruwa dabbobi su sha, bayan Allah su sha, kuma ai sallah, ai abin da za a dan huta, a ci abinci a tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wannan wuri. To a lokacin nan akwai Aliyu radiyallahu ta'ala an, kafin dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho wannan lokaci ya tura shi zuwa wani gari a Yaman don jihadi, kuma aka je jihadin har aka ci nasara, har aka samu wato ganima. A cikin wannan ganima akwai kuyangi. Aliyu radiyallahu ta'ala an da ya raba wannan ganima ya takhmisinta, ya raba ta gida biyar. To kashin farko dama yana cikin kashin da shi ma zai samu a cikin kumusi da ake bayarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan dama shi ne jagoran yaki. To kafin ya raba wa sauran mutane har ya ɗauki wata daga cikin kuyangin da aka samu, Sayyidina Aliyu har ya sadu da ita. To shine a cikin waɗanda suke tare da shi akwai Buraida radiyallahu ta'ala an, sai yake cewa dan mai Aliyu yayi wannan abu, har ya ji wani abu a zuciyarsa dangane da Aliyu, kamar a ce ya dan ji haushin Aliyu radiyallahu ta'ala an, dan me ya gaggawa a bari a zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma sannan kuma a karkare abu. To shine da suka dawo har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ruwa kamar da Tirmidhi ya kawo yana tambayar yaya dan uwan naku ko abokin tafiyan naku ko shugabancin naku, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan Buraida, sai ya ce ai kuwa an yi kaza an yi kaza, ni har na ji haushin sa, ban ji daɗin abin da ya ba. Yace kai yanzu ka ji daɗin, ka ji haushin Aliyu radiyallahu ta'ala an. To wannan maganganu su suka haifar da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo wannan jawabi a Ghadir Khum sai ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, duk wanda ni abin jibintarsa ne, abin sonsa ne, yana so na, yana ƙaunata, ni abin ya nemi taimako na ne, yana cikin mutane na, to lalle Aliyu ma abokin abu, wato mutumin da ya wajaba ne ya so, ma'ana wajibi ne shi wannan mutumin ya so Aliyu kuma ya jibince shi ya zama mutuminsa. Wannan shine abin da ake nufi da hadisin Ghadir Khum. A wurin Shi'a sun kawo wannan hadisi da wannan lafazi da kuma wasu ƙare-ƙare.
Har da ƙarin Allahumma wali man wala wa adi man ada, da maganganu dai har ma da ƙarin cewa wai har su Sayyidina Umar sun fahimci lafazin inna ma wali amman kuntu maulahu ɗin nan a nan abin da take nufi wai shugabanci shine ma'anan maula. Har wai Sayyidina Umar ma ya zo yayi wa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu murna, ya ce kai lalle kai ne maulan kowa da kowa. Suka kawo dai waɗannan riwayoyi suka kafa hujja da su. Wasu wani gefe akwai inganci, wani gefe akwai saɓani. Babban abin da ya inganta dai shine wannan lafazi man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Wannan magana kuwa gaskiya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk mutumin da yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wajibin sai so Ali. Ko akwai mutumin da baya son Ali radiyallahu ta'ala an? Mutum musulmi na kirki bai halatta bai ki Ali radiyallahu ta'ala an. Shine to abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan. To amma su a Shi'a sai suka ɗauki wannan hadisi suka ce ai yana cikin manya-manyan hadisai da suke nuna khalifancin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, wai ai wannan nassi ne ma kuru-kuru Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa Aliyu ya sa shi shine shugaba a bayansa. Har suna cewa ai bai ma faɗi wannan ba sai da aka saukar da ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Wai da an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a haji ya faɗa bai faɗa ba, shine sai da aka zo Gadir kuma aka sake tsoratar da shi, wai shine ya faɗa ana. Wai kaman da yana tsoron sahabbai ya faɗa shine bai faɗa ba sai da aka zo wannan wuri. Ku duba ku gani abin da za a zo daga baya a kafirta Abubakar, a kafirta Umar, a kafirta Usman a kansa. Kullum ina maganan nan ina faɗin wannan abin don ku hango girman wannan mas'alar. Ba ta wasa bace a gunsu su. Sun ce duk mutumin da ya riga Aliyu khalifanci to azzalimi ne kuma kafiri ne. Kuma duk mutumin da ya yadda cewa wani da ya gabaci Aliyu a khalifanci, khalifancinsa ingantacce ne, to shi ma kafiri ne. Haka duk a gurin waɗannan mutane wannan shine sababin kafirtar mu. Ba wani zancen sahabbai sun yi laifi, wannan yayi kuskure, wannan yayi kaza ba, a'a, mun ki yadda da Aliyu a matsayin shine khalifa mubasharatan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dalilan su kuma shine wannan kamar da suka kawo. To mu duba mu gani me ake nufi kamar da na ambata, man kuntu maulahu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa ko fa aliyun maulahu. Me ake nufi da maula? Maula yadda muka yi magana akan ayatul walaya din can, to ita ce wannan ma'anar dai a wannan wurin ma. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce a sowa ne, kamar da a wata riwayan yake faɗin cewa son Ali imani ne, ƙinsa munafinci ne, kuma ya faɗi wannan akan al'ansar, cewa duk mutumin da ke son al'ansar mutanen Madina mumini ne, ƙiyayyar su shi ma munafinci ne. Daka yadda wancan yake haka wannan yake, wajibi a so Aliyu radiyallahu ta'ala an, amma wannan la yadullu la min qaribin wala min ba'idin ala khilafati Ali radiyallahu ta'ala an duna sa'ir sahabati, khususan alladhina taqaddamu alayhi. Wannan hadisi baya nuna cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubasharatan, baya nuni la ta wannan kowane ɓangare. Domin me? Abinda ake nufi da maula shine wannan maganar jibinta, ba maganar khalifanci ba. Mu duba mu gani a cikin suratul Tahrim, Allah subhanahu wataala yayi amfani da wannan lafazi ai ko, fa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Me Allah ya faɗa wannan? Wa in tazahara alaihim, sun hada ƙarfi a kansa, fa inna Allah huwa maulahu. To Allah shine me ma'anar maula a nan? Akwai wanda zai ce Allah shine sarki, shine khalifa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anar maula? Domin lafazin maula ne a can, lafazin maula ne a nan. In har za a fassara duk inda mutum ya ɗauki ya ga lafazin maula, an yi fassirahu da cewa abin da ake shine wilaya, sulta, shugabanci da jagoranci, to dole ne ya zama cewa samu arkala da matsala a wannan wuri. Fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Ko za a ce mala'ika Jibrilu shine khalifa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abinda ake nufi Allah shine majibincinsa, shine ubangijinsa, shine zai kare shi, babu wanda ko an hada ƙarfi ba mai taba shi ya cutar da shi. Haka nan kuma ga mala'iku, bayan mala'ika Jibril da sauran mala'iku za su zo zahir, su ma su zama masu karfafawa da taimako a su tsare manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam da akwai irin wannan niyya. Don haka a dunkule wannan hadisi da ake ce ma hadisin Ghadir Khum, dama akwai maganganun malamai akan a ingancinsa, amma wannan juz'iyya dai kamar da na ambata ta inganta. Manzo Allah sai ya faɗa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, amma ma'anar maula a nan ba ta nufin shugabanci. Don haka idan ba ta nufin shugabanci, hadisin za a iya kafa hujja da shi kenan har yanzu akan khalifancin Aliyu radiyallahu ta'ala an ba zai yi ba. Mun fahimci wannan zancen? Wai ma me za a kafa hujja da shi bayan mutanen da a wurinsu wannan khalifancin fa na Aliyu ya riga ya tabbata tuntuni? Sun ce tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka an yi Isra'i da shi, an yi mi'raji sau 120 aka tafi da shi sama. Mu dai a sanin mu mi'raji sau nawa akai? Sau ɗaya akai. Amma su sun ce an yi sau 120, kuma duk zuwa sai an gaya masa cewa ka sani, ka yadda, kul kai tantama cewa Aliyu ne khalifa bayan ka. To wanda aka gaya masa wannan sau 120 har ana buƙatar yanzu ana neman maula, me ma'anar maula da wilaya da wala, sannan a tabbatar da abu. Kun ga kenan yanzu mun zo karo na biyu, wannan nassin wa in kana qat'iyya thubuti bima'ana hadhihi al-juz'iyya falaysa qat'iyya dalalati. Kun gane wannan zancen? Ko da wannan hadisin ya inganta da wannan lafazin iya wannan juz'iyar, to maganar cewa yana nuni akan khalifanci da shugabanci wannan babu shi, babu abin da ke nuna haka. Kun yadda da wannan ko ba ku yadda ba? To maganganun da za a faɗa shi ma akan wannan suna da yawa. Saura hadisin manzila da hadisin khalifofi 12, kuma lokacin ya ƙure. An ce dole in tsaya ko? Malam tsaya? Ko in ci gaba? A to shikenan, in kayanka. To ba laifi. To ayi haƙuri. Ayi haƙuri da ambulance. Bismillah, shikenan. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu a hanyar nan, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah gare ku duk waɗannan bayin Allah da suke zaune a wannan wuri, musamman matan nan da na bayan nawa ma manyan malamai na, ina fata Allah madauke ya sa kowa albarka a rayuwarsa. Allah ya taimake ku, ya tsare ku daga kowanne sharri. Duk abin da kuke so na alheri a duniyar nan Allah ya baku. Allah ya tsare ku daga sharrin Shi'a da sharrin kowace bid'a. Allah ya tabbatar da ku da zuriyar ku da ƴaƴanku da wanda ma za su zo nan gaba ku haifa. Allah ya tsare su daga sharrin duk wata bid'a. Allah ya tabbatar da su akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu alaikum. A malam, mun gode kware kuwa. Akwai wajibin da malam ya bayar na zancen rukunin musulunci. Za mu ba da kyauta, kuma duk wanda ya rubuta ya ɗauko cikin Kur'ani ya duka waɗannan abin da malam ishara kai rukunin musulunci, ɗauko daga Bakara zuwa Fatiha, ya fito mana ayoyi, ya rubuta ya kawo makarantar mu ranar Alhamis da Juma'a. Zan tattara mu ba wannan foundation, za ta ce wanda ya rubuta ta rubuta sunanta da lambanta da abubuwa. Insha Allah mun tace zan ba da wajibi a kai. To malamai na sun yi ƙoƙari, amma daga baya zan bayanin abin da ban malam suka zo ka yi bayani abin da za a yi yanzu. Abin da muke so za a yi sallah. Abin da muke roƙon ku yanzu, malam ya ishara, wallahi bara mun fito daga Abuja muna gan mata da yara suna cikin ci suna tafiya zuwa Zaria, zaka zuba da awaye. To amma yanzu mafi yawa kuna da waya, mun zaɓe ku ne ba duk mata suka zo ba. Maimako ku ringa rikodin waɗannan gwalagarin waɗannan manyan malamin da muka gayyata, wallahi ba zai yi ba. Me yasa kuka hana su? Yaushe haram ne sun yi wata nuka kawo dokan da ba bana ba nan. To na nasaka shi, ku yi rikodin ku. Haram ne malam, ilimi ne. To abin da yake akwai, za mu yi sallah, shi ku ci abinci sai a koma. Akwai wanda zai taliki Malam Mu'azzam, kuma da akwai aiki dan Allah wanda ya taka ya zo ikarasa kar daga wannan ta yi sallah ta tafiyanta, in ba ka baka kyauta mana ba. Akwai karatu, ku daure yau mu wuni don ku karu. Kun yarda da wannan ko mu tashi? Kun yarda? Da ku ji abin da malam zai ce. Malam malam.
Mangana a ci abinci yanzu za yi? Aya, su samu su a yi ma. Bici biyar? Ai ba za a baka bici biyar ba. Ai mun san abin da muke yi.
Assalamu alaikum. A ka'ida bayan wannan takardar akwai Malam Mu'azzam Khalid zai yi tariki a kanta. To amma kasancewar hantsi ya dubulu da iko ga kuma lokacin sallah ya shiga. To amma dai zai fi nutsuwa a ce yayi ko da minti 5 ne. Tunda zanto taliki tana haɗe da lakcar da aka gabatar. Yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu Malam Mu'azzam Khalid zai taliki na minti 5 insha Allah ɗauraya a bisa takardar da muka saurara ta Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu. A bayan nan insha Allah za mu je mu sallah cikin minti 15. Akwai bandakan mata a can baya, mun kai musu ruwa gurin da butoci insha Allah in suka yi alwala suka yi sallah sai su dawo nan ko ta zauna a gurinta sai a bata abinci a ci. Amma da Allah dan cin abincin a dan kiyaye musu wajen zubarwa a kada bata musu ka a din. Wannan shi da a taƙaice. Malam Mu'azzam, bismillah. Ba dan yi haƙuri minti 5 insha Allah zai sai mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan waje, aƙalla don sauke wani ɓangare na nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana. Muna fata Allah ya sanya albarka a cikin abin da za mu ji, kuma Allah ya mana jagoranci ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji. Allah da ikonsa wannan musiba da ta doso mu, Allah ya maganta mana ita. A dunkule malam ya yi magana akan abin da ake cewa shubaha, wanda ni shine ta'aliki dama akan abin da zan yi ta'aliki. Kamar inda bayani ya gabata a takaicen takaicewa shine wannan tafarki da aka yi bayani a kansa, tafarki ne wanda daga iya bayanan da muka ji za mu iya fahimtar cewar ba addinin musulunci ba ne. Abu ne wanda aka cakuɗa shi, aka cakuɗa, aka ɗauko ƙarya, aka ɗauko gaskiya, aka haɗa su, wanda wayannan shi za ku ɗauka a matsayin ƙa'ida tukuna na farko, cewar wannan addini da ake magana ake cewa musulunci ne, duk mai da'awarsa ba shi da dalili illa ɗayan abu biyu, ko dai ƙarya ta hanyar faɗar abin da babu shi ko ba a yi ba, ko kuma a ɗau gaskiya a juya ta. Wannan in ban da shi babu wani dalili da mai shi'anci yake da shi a duk duniya a kuma ko ina yake. Wannan shine yasa malam ya fara ɗaukan bayanai na nuna mana ga kaza ga kaza ga kaza, amma abubuwan da su yi matuƙar wahala ya zama an gama su lokaci ɗaya. To amma idan Allah ya sa wa bayanin da aka mutum albarka, to zai iya zama masa fitila ya ringa haska tafiyarsa da shi. Don haka abu na farko da za a fara yi shine dukkanin mutumin da ya yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to idan har ya kama cewa lallai zai yi munakasha, zai tattaunawa da ɗan shi'a, to ya tabbatar da cewar da wa zai. Tunanin ka ce za ka ɗauko ƙur'ani ko hadisi ka ce ka kafa mun hujjar shi, to kana ɓata lokacin kanka ne, kana kuma yaudarar kanka. Saboda ƙur'anin nan bayani gashi ya gabatar mana, a wajensu ƙur'anin nan kansa ba cikakke ba ne, saboda haka bai isa abin da za su kafa hujja da shi ba. Banda cewar ba cikakken ba ne kawai, da ya taka ce kawai ba cikakke ba ne, ka iya cewa to a duba wanda ke saman man ko za a samu dalili. A'a, to amma kuma sun ce an juya shi. Saboda kaga wannan Ya baka cewar wanda zaka yi magana shi akan wannan, in ka ɗauko Qur'ani ka cuci kanka, ka cuci sauran al'ummar musulmi ma, saboda wanda ka zo kana kafa mutum hujja da Alƙur'ani za a ɗauka kana ne da wanda ya imani da shi, shi kuma wanda kake magana da shi babu ruwansa, duk inda ta kwana sha ne, in ta yi ruwa rijiya in ba ta yi ba masai, kai za ka iya faɗa mar wannan. Kaga abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, in ma ya ce maka ya yadda, malam ya gaya mana abin da yake dangane da suna wata mummunar aƙida ta taƙiyya, wanda taƙiyyan nan sun riga sun ɗauke ta ne daga ɗaya cikin ayoyin da suke juya ma'anarsu a cikin Alƙur'ani, kamar da Allah ke cewa la yattakhidul mu'minu al-kafirin awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Cewa kada musulmi mu'minai su riki kafirai mujibintan al'amari su kyala mu'minai. Wanda ku haka Allah ce to ba shi da wata hujja a wajen Allah. Allah ce sai dai idan kun ji tsoro na wa'annan kafirai, wato sun fi ƙarfin ku. Saboda kaga nan ayar akan da take magana alaƙar musulmi da kafiri. To amma su kasancewar tunda mu a wajen su duk wanda bai da wannan mugunyar magana da malai ya faɗa mana a ƙarshe ɗin nan dangane da su ba, wato kafirta Abubakar da Umar da Aisha, duk wanda bai da wannan ba a wajen su kafiri ne. Shi za gaba ɗayan su ya halatta su a wajen su a yi mana mu'amalar kafirai, a rantse ma da Allah akan ƙarya, a gaya maka magana duk da za a gaya maka da cewar gaskiya ce bayan ƙarya ake, saboda kai kafiri ne, ya halatta a ci amanarka, ya halatta a maka ƙarya, kuma suna ɗaukar cewar wannan abu ne da za a samu kusanci zuwa ga Allah da shi. Dan ka ga ka san mutum da za ka yi mu'amala da shi ga inda yake, sai ka san to akan me za ka yi mu'amala da shi. Amma tare da haka ka yi ƙoƙarin izamana ka ba hanyar da kai da kanka bidinillahi ta'ala Allah zai cika maka alƙawarin da malamai suka faɗa a dangane da cikin ayat da cikin suratul Furqan da Allah ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wala yatinaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa hasan tafsira. Cewar babu wani abu da kafirai za su zo maka da shi ya annabi sallallahu alaihi wasallam da hujja ko nonukan rudani, Allah ce face sai mun zo maka da gaskiya da abin da yafi wannan zama bayani bayyananne fayyacece. Malamai suka ce wannan Allah yau manzon Allah zaman alƙawarin haka, kuma dukkanin malaman musulunci da kuma ahlus sunna duk inda za su jayayya da wani Allah zai ba su nasara a kansa. Da haka matakin farko tukuna kafin ka san shubhar 'yan shi'a, in za ku yi mu'amala ka fara neman tukuna a gaban kowa a kafa ƙa'idoji na tattauna wannan tukuna. Yayi iman da Alƙur'ani zai ce maka wai yayi, an fahimta? Yayi iman da hadisai zai ce maka wai yayi. Yayi iman da taqiya zai ce maka mai yiwuwa shi bai san ma me shi taqiyar ba ko kuma bai yarda da ita ba. Wanda in ya gaya maka wannan bai san taqiya ba, to ya kamata ya zama ba da shi za a yi magana ba, saboda abu ne da ke tabbatacce a aqidar su. Idan ya zo ya tabbatar da taqiyan nan, to i gaya wa mutane me ma'anar taqiyan nan. In aka yi sa'a i zama da ƙarfin da zai gaya maka me taqiyan nan, i faɗa, din mai hankali zai iya sanin ba mutumin da za a dogara da maganar sa ba ne. Amma tare da haka wani sa'in tafiya tana bayuwa zuwa lallai lallai sai ga cewar sai an tattauna magana da su. To a wajen wani tattaunawar kana da buƙatar a haƙiƙan lamari ka san turakun da malam ya kafa mana hujja da su a nan wajen. Sanin tabbacin magana da ingancinta da kuma cewar asalan ma suwaye malaman da suka isa malaman hadisi da za su faɗi cewar kaza ingantacce ne ko kaza ba ingantacce ba ne. Sannan har a zo a yarda da shi. Kinga malama, kinga wannan takardar a daina raba ta sai mun gama. Eh, wannan takardar a ƙyale sai mun gama tukuna. A sannan abu na gaba shine sai mu shiga mu ɗan ɗora wani abu akan abin da malam ya bayani. Ya faɗa mana wa'yansu abubuwa da wa'yansu dalilai da hujjojin da su wa'yannan mutane suke kafa hujja da shi a kan kira zuwa Addinin su. Daga cikin wayannan abubuwan akwai abubuwan da suke a dunkule da wanda kuma a rarraba suke. Daga cikin dunkulallun nan akwai musanta haƙiƙa wadda take tabbatacciya. Mecece haƙiƙa tabbatacciya? Akwai abubuwan da tarihi ya tabbatar da su, ruwayoyi ingantattu ko kuma mutawatirai sun tabbatar da su, amma sai su zo su musa maka, su ce maka ai ba wannan maganan ma babu ita kwata-kwata. To kaga mutumin da ya zamana zai kafa zai zama an zo magana take tabbatacciya ice babu ita, a hakika ya wajaba ka san cewar ya zaka mu'amalance shi, ya kuma zaka fito da shi fili mutane su fahimci wannan mutumin wane ne shi kuma izuwa wani addini yake kira. Daga misalin irin wannan akwai magana da malam ya gaya mana, asalin tushen aƙidar cewar Ali bin Abi Talib cewa shine wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waye fito da ita? Wani mutum ne daga shi Abdullahi ibn Saba, wanda bai hude ne. Su kansu da kansu malaman Shi'a sun tabbatar da akwai samuwarsa, ha kuma ruwayoyi da dama daga wajen malaman sunna sun tabbatar da haka. Amma sai zo su ce maka wai ai ma babu shi kwata-kwata wannan mutumin, ko kuma su ce maka saboda an yi ruwayarsa ta hanyar Saif bin Umar da Abu Mikhnaf, saboda haka mutane raunana, saboda haka ba za a karɓi ruwayar ba. Amma fa tare da sanin cewar ruwaya tana kaiwa yawan tawatiri, wanda in an tashi a babin tawatiri ba a neman maganar adala ta ruwat ko rashin adala ta ruwat. Abu yana tabbata tabbatar da wannan abun ba a neman ma maganar adala. Saboda haka idan ka san wannan, ka san cewa mutum yake inkarin mutawatiri abu ne tabbatacce, ba mutum ne mai neman gaskiya ba. To amma mutane suna buƙatar a koda yaushe kafin wannan i zama da akwai cikakken ilimin an san menene kaza. Muna magana kan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna magana kan Qur'ani, muna magana kan matan manzon Allah sama, amma ba mu yi ƙoƙarin nuna wa kanmu da sauran al'umma muhimmancin wayannan abubuwan ba, balle a san wanda ya saba wayannan abubuwan ga hukuncinsa. Saboda haka dole muna da matsala a cikin tafiyar mu. Za ka zo kana mu'amala da mutumin da yake waje ba yayi a ce ya ɓoye kansa saboda zindiki ne shi kafiri, amma kuma ya zamana saboda ka bar mutanenka a cikin jahilci ba san illar wanda ya aikata wannan abun ba. Saboda haka abu ne da ke buƙatar lallai sai da karatu. Saboda haka shi wannan tunanin wannan addinin asalan mai hankali daidaitacce da mai imani baya iya karɓarsa. Saboda haka yanzu mu shiga mu ga cewar daga cikin dalilan da suke kafawa a cikin maganganunsu yaya suke kuma suke a ma'aunin karatu da hankali, tare da ƙarin cewar a kowace gaba za ka zo ka san matakin za ka ɗauka a kan wannan gabar ta magana da za a yi. Abu na farko, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suka zo mana da Alƙur'ani, ta hanyar su kuma ya zo mana. Amma an zo mun samu kanmu akan gabar cewar ga wani ya zo ya ce waɗannan mutanen ba mutanen kirki ba ne. Saboda haka idan ka zo kai ka kawo magana kotu ko wajen alkali, ka ce ga da'awarka ga kuma dalilinka, ga wanda zai maka shaida. Sai mutum ya zo ya ce wa alkali, Allah ya gafarta malam, ai wannan shaidar tasa makaryaci ne. Ya tabbatar da aka ko ya rushe ta, ya rusa ta. Sadaka bakin da mutum zai zo ya ce mana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kha'inai ne ko kuma makaryata ne, muna da Qur'ani ko ba mu da shi? Eh, muna da Qur'ani ko ba mu da shi? In mutum aka ce mana wanda suka kawo mana shi makaryata ne, eh, ba mu da Qur'ani kenan. Daga sanda zama ba mu da Alqur'ani, musuluncin ma yana nan? Da akwai musuluncin? Saboda haka kenan kaga kenan hakikar abin da ya fi ni abin da nake cewa wannan shubuhohin mi tarkizin sanin cewa da wa muke mu'amala, ba da musulmi muke mu'amala ba a hakikan lamari. An fahimta ko? Ba da musulmi muke mu'amala ba. Duk sanda za ka yi magana da mutumin da zai karyata Alqur'ani, ya karyata Bukhari, ya karyata Muslim, eh, Zagi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ituhumci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewar yayi son kai, haddi ya kama wani amma bai masa ba, wannan mutumin musulmi ne? Saboda haka inda ya wajaba mu bayyana musulmi cewar mai cewa Allah uku ne ba musulmi ba ne, haka mai rusa alqur'ani ba musulmi ba ne. An fahimta ko? Saboda haka mu san da wa muke yin mu'amala. Wa'annan shubuhohin bayanin su kawai amfanin su mu sani dan mu wali tastabina sabilul mujrimin, dan mu daɗa gane hanyar su, amma ba dan mu kira su zuwa hanyar mu ba, saboda ba su yarda da ita ba, ba dalili ba ne su a wajen su. Ina fata an fahimce ni. Saboda haka abin da ya wajaba mu gane kenan, mu tsaya akan wayannan abubuwan. Magana da Imam Malik ya faɗa cewar idan ka ga wani ina aibata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita to ka tabbatar zindiki ne. Ita saboda Qur'ani a wajen mu gaskiya ne, manzon Allah kuma a wajen mu gaskiya ne, ko manzon Allah sahabbansa su suka zo mana da wannan alqur'anin. Saboda haka masu kansu so suke su aibata su rusa addinin mu ta hanyar aibata masu shaidan mu. Ita saboda haka su suka fi cancantar a aibata su, zindiƙai ne. An fahimta ko? Saboda haka ba wai magana ce ta wasa ba kuma ta wai sama sama ba. Don haka a kiyayi karanta littattafansu, musamman ga mutumin da karatunsa bai kai masa ba. A yanzu yanayin da muke ciki, muna wani yanayi da ake cewar wai lallai in za ka san mutum ka karanta littafinsa, an ji haka ne. Amma Allah yau malaman sunna albarka ta cewar ba su wani ƙarya. Kuma in gaya muku kai, ba ma malaman sunna ba, duk sharrin mutum a duniya, duk ƙaryarsa, bai sai wa ɗan shi a ƙarya ba, bai isa ba. Saboda ɗan shi yana da sharrin da babu wani sharri da ya kai shi balle har ifi shi. Iyakar ƙarya kurin da za a ce an yi a kansa, ka ce ya faɗi kaza a waje kaza a laliba babu. Wanda idan da malamin sunna da ya ta faɗar wannan a kawo mana. Mutuƙar malaman suna su faɗa abu kaza a kansu, za ka samu tabbatacce nan dan abin. Saboda haka ta ɓangaren neman su suwane ne, kai ƙoƙarin sanin tukuna suwane ne su ɗin kafin ka duba littattafan nasu, ka duba bayanan da malaman sunna suka yi, malamai na Allah subhanahu wata'ala. Da akwai hadisai da dama da malam ya mana bayani, manzar sama hadisai ingantattu da yake cewar da ikishi da Ali bin Abi Talib ba wanda zai soka sai mumini, ba kuma da zai ka sai munafiki. Wannan yana nufin cewar kenan wani irin san ake nufi, eh wani irin kin kuma ake nufi. Wanda yake Ali bin Abi Talib saboda me? Saboda cewar shi ne sarkin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ne ɗan gani kashenin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan gaba dai gaba dai a wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya kishi ta wannan ɓangaren, to wannan mutumin kafiri ne, shi ne abin da ake nufi. Amma in ba haka ba, ba wannan rigima ta haɗa mutum da wani da wani, kamar saɓanin fahimta da tsakanin shi da Muawiya da sauran sahabban, wannan ba nufin cewa wannan kiyayyar ake nufi ko wannan rigimar ake nufi. Babban dalilin mu akan wannan shine Al-Hasan ibn Ali, dan manzan, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dan Ali bin Abi Talib, da wanda ya kai sanin maganar manzan Allah da kuma ta babansa, shi ya ɗauki al'ummar musulmi gaba ɗaya ibawa Muawiya, mutumin da ya shekara shekaru na yaki da Ali, zai ɗau al'ummar musulmi ba ibawa kafiri? Eh, bai san yaƙin da suka yi ba ko ya sani? Idan har ya sani ya ɗauka ya bashi, kafiri ne kenan? Ba kafiri ba ne. Dan haka kenan ashe waccan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tana nufin irin wannan rigimar tasu ba. To amma ɗaya daga cikin wata shubha da tafi wannan sharri a wajen wayannan masu wannan akidar, sai su ce maka ai duk maganar da wai shugabannin su suka faɗa, wai da suke cewa shugabannin su, wanda a hakika shugabannin mu ne, sai su ce maka wai ai suna yin taqiya ne, taqiya suke yi, ƙarya suke yi. Wannan bai su sharri ba. Duk mutumin da bai san Ali bin Abi Talib jarumi ba ne, to bai san tarihin jarumta ba a halittar Allah gaba ɗayanta. Saboda haka me zai sa shi ji tsoro idan har za a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a taba addininsa, a taba iyalinsa, amma a cewa ya ji tsoro, an zage shi ko ba a zage shi ba? Wannan shine isa su da kansu shugabannin Ahlul Bait, Allah ya kare da gare su, suke cewa wa'annan mutanen Zindiƙai ne. Kamar da aka rawaito daga Ja'far Sadiq yake cewa duk wata aya da aka saukar akan munafikai zaka samu masu da'awar shi'anci suna cikin takace kace. Ja'far Sadiq da kansa aka rawaito wannan da gare shi. Saboda haka ya wajaba mu san cewar waɗannan mutanen ba musulunci suke ba. Wannan shine yasa idan ka danna kai nisa a cikin aqidar tasu zaka fahimci cewar kamar inda Allah faɗa cikin suratul Anfal yake da musulmi, wadhkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Wato ku sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuna lokacin da kuke ababan raunanawa a bayan ƙasa, kuna tsoron ma mutane kada wannan ya fauce ko wannan ya ɓangare ku, amma Allah ya muku gata ya tattaro ku waje ɗaya taimake ku da nasararsa. Wannan shine halin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke a matsayinsu na Larabawa, matsayinsu na yabanyar gaskiya wata take farowa da kaɗan kaɗan, a wannan halin suke. Wannan shine sa daulolin duniya a sannan manya-manya na duniya Farisa ne da Rum. An fahimta ko? Ɓangaren Rum, ɓangaren Nasara, ɓangaren irin su Italy kenan da sauran irin ƙasashen Turai na yanzu. Ɓangaren Farisa su ne maguzawa masu bauta wuta, Iran kenan ta yanzu. Sun riga sun da Larabawa, babu wanda suka ɗauka banza a bayan ƙasa irin Balarabe. Amma Allah ya yi Allah nasa, ya ba musulmi nasara. Lokacin da na Umar aka rusa daular Farisa da daular Rum a lokaci ɗaya. Wannan abin isa wa'annan mutanen Farisa maguzawa suka kullaci addinin musulunci, suka kuma ci alwashin sai sun yaƙi musulunci ko ta ina. Wannan shi ne yasa idan ka tashi kana tafiya a shi'anci, ba an ce Ahlul Bait ba, ba an ce an gidan manzon Allah ba, Al-Hasan da Al-Husain duk ba jikokin manzon Allah ba ne, jikokinsa ne. Amma sai ka samu cewar wa suke digirgirawa, wa suke nuna cewa shine nasu, shine Al-Husain. Saboda me? Saboda Al-Husain a lokacin da aka rusa daular Farisa aka kamo ribatattun yaƙi, akwai ‘'yar Yazdajird, sarkin Farisa na sannan, Kisra na sannan, mai suna Shaharuban. Al-Husain ibn Ali ya aure ta, ita ta haifar masa ɗansa Ali ibn Al-Husain Zainul Abidin. Su kuma wayannan mutanen na Farisa asalin Iran maguzawa ne, suna da aƙidar cewar sarakunansu alloli ne, kuma duk wanda ya haɗa jini da su shi ma yana samun wannan darajar. Wannan shi ne sa kaga cewar suke fifita Al-Husain akan Al-Hasan ibn Ali. Na'am, a cikin gidan manzon Allah ma sun shiga sai sun raba su tsakanin haka, wanda Allah subhanahu wataala ya yadda cewar ya samar da al'ummar da ba ta da wannan ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari iyayen mu da za mu yi don bayyana musulmi hakikar gaskiya. Wa'annan mutanen ba da musulmi muke mu'amala ba. Mu san inda za mu yi mu kare addinin mu ta hanyar neman taimakon Allah da kuma yin ilimi wanda Allah ya jauta mana. Zama uwa wannan dama kamar da malam ya bayani ba zai isa ba. Allah ya ba mu lokacin da za mu samu damar ƙara yin bayanai fulla fulla akan wayannan abubuwa. Allah ya mana jagoranci ya kuma da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.